Mutuwar Ibn Taymiyyah ce ta bayyana gare su, sai suka buɗe musu suka ce su shiga. To waɗannan mutanen fa da suka shiga, sai ce wa jalasa jama'atun indahu, jama'atun, sai wasu mutane suka tattara a gindin gawar Ibn Taymiyyah din cikin wannan taron yoyin da suka zo. Yana daga cikin abin da malamai suka soki kissar da shi shine wannan abin da na fara nuna muku. Ba wani malami cikin almajiran Ibn Taymiyyah wanda duk an san sunan su wanda yayi wannan. Da su suka yi to ya zama hujja a kansu. Amma jahili a kasuwa ko akan titi yayi abu kuma ka ce zaka hukunta malami da shi, kai masa adalci? Azzalimi. Da aka yi sake cewa wa jalasa jama'atun indahu, sai wasu taron mutane suka zo suka zauna a gaban Ibn Taymiyyah qabla al-ghusli, kafin ai masa wanka, wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karatun qur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka rinka neman albarka ta ganin sa da sumbantarsa, summan suka sannan suka kama gaban su. Wa hadara jama'atun, wasu taron jama'an ma suka zo, minan nisa'i, na mata, fa fa'alu misla zalika, su ma suka yi kamar haka, wansarafu, suka kama gaban su.
Yace wa hadara jama'atun din, ya ce wasu mutane ne yuyuyu shashashu, ba malamai ba ne. In mafaɗin zancen ya zama wawa mahaukaci, to masu sauraro fa ba wawaye ba ne. Ina aka ce maka ba malamai a cikin wa hadara jama'atun? Kawai abin da malamai suka ce jama'a suka haɗu. To wa ya ce maka? A ina ka sani? Ina aka rubuta banda malamai ba sa wajen? Kuma jahilai din ne suka karanta Alkur'ani? Ina iya jahilai ina suka iya karanta Qur'ani? To mun ji duk ba malamai. To su wanda suka rubuta din ma shashashu ne, in iska ne kenan. Ibnu Abdulhadi, irin su Ibnu Kasir. Yanzu Ibnu Abdulhadi a cikin manakib ne ya kawo, a cikin darajojin Ibnu Taymiyya, manakib, darajoji, al'ukudu duriya fi manakibu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, sunan littafi ma, darajojin Ibnu Taymiyya, a cikin littafin ya kawo. Kuma bai kawo shi a babin korewa ko inkari ko karyatawa ba, a babin darajan Ibnu Taymiyya aka kawo. Ya za a abin da jahilai 'yan iskan gari yuyuyu suka kawo, irin Ibnu Abdulhadi ya kawo shi a cikin darajan Ibnu Taymiyya? Malam, in kai wawa ne ko kai dabba ne, mu fa muna da hankalin. Kuma daɗin daɗawa ɗin, duba abin da suka rubuta: ma katabahu ulama'u, ma katabahu ulama'u fi wafati shaihi, abin da malamai suka rubuta a mutuwar Ibnu Taymiyya. Malamai ba jahilai ba. Ma katabahu ulama'u, abin da malamai suka rubuta fi wafa. To abin da jahilai suka yi, malamai kuma su zo su rubuta shi. Ya yi dan tramol abada Allah kare na mutane mabiyanka hankali mana. Ma katabahul ulama'u, malamai suka rubuta abin da haka Ibnu Kasir shi ma ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. Ga Bidaya wan Nihaya gashi nan, ma katabahul ulama, abin da malamai suka rubuta. Ibnu Kasir ya rubuta a cikin Bidaya wan Nihaya wannan kisa. Ibnu Abdulhadi ya rubuta shi a cikin Al'ukudu fi manakibu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah Harra'i. To ya zai zamanto kuma a ce 'yan iskan gari ne suka yi? In 'yan iskan gari ne suka yi, to Ibnu Kasir da ya rubuta, Ibnu Abdul Hadi da ya rubuta, a su ma duk 'yan iska ne, duk 'yan iska ne. Ya abin da 'yan iska suka yi kuma malamai su ɗauka su rubuta shi, kaga sun zama sammakal, duk ɗaya suke. Malaman da suka ce suka rubuta, su ma Ibnu Abdul Hadi ba su suka rubuta ba, Ibnu Kasir ba shi ya rubuta ba. Cewa yayi ma katabahul ulama fi wafati shehi, abin da malamai suka zauna suka rubuta akan mutuwar Shehul Islam Ibnu Taymiyya. Shine suka ce wa hadara jama'a ilal qal'a fa uzina lahum fi duhuli, sai aka yi musu da suka ji Ibnu Taymiyya ya mutu, to sai mutane suka zo. Kaji fa abin da suka ce, jama'a. Jama'a ya ƙunshi dondozon mutane ne. Za a yi a samu malamai a ciki, za a yi a samu yuyuyurun a ciki, za a yi a samu mutanen kirki a cikin jama'a, za a yi a samu mutanen banza a cikin jama'a. Amma duk lokacin da har mutanen da suka zo suka samu gawa har suka iya karanta Alkur'ani, to ba za a sa shi cikin 'yan iska ba, ba za a sa su cikin jahilai ba. Inda 'yan iska yuyuyu ne, to za su zo su yi abin da ba haka ba ne. Amma suna shiga suka kewaye shi, suka buɗe Kur'ani suka karanta. To ya za a ce a wayan nan 'yan iska ko jahilai ko wawaye ko dabbai ko ba su san abin da suka yi ba? Akwai ka'ida ta malaman fikihu. Yanzu wannan abin da aka yi, Ko shuru suka yi, ba su ce komai ba, to sun yadda. A sukutu ridan. Balle ba su yi shiru ba fa, suka ɗauka suka rubuta shi a littattafansu, ga darajan Ibnu Taimiyya. Ga in ma baka san Ibnu Taimiyya fa, ka zo ka san Ibnu Taimiyya. Da ya mutu ma an zo an kewaye shi, an karanta Alkur'ani, an zo an sha ruwan wankan gawansa, an cinye magaryan da aka cuccura shi. Malam, kariya ta kare ba. Ni ban san ma har ya zo wannan gabar ba a karatun da yake na Al'ukudu. Ai da tuntuni na ci kaniyan mutumin banza. Ka ji ba wai sharrin da yake yi, wai yuyuyu suka yi. Yo yuyuyu suka yi, Ibnu Abdulhadi shi ma yuyuyu ne, Ibnu Kasir shi ma yuyuyu ne. Su ɗauka su rubuta shi a cikin littattafansu, abinda 'yan iskan gari suka yi su ɗauka su rubuta shi a cikin littafinsu. Kai in wawa ne, mu ma mahaukata ne. In kai jaki ne, mu ma jakuna ne. Shi yasa Hausa suka ce in mafaɗin zance in ya zama wawa, to masu sauraro fa ba wawaye ba ne. Bal mabari Ibnu Abdulhadi a cikin Manakib ya rubuta shi, a cikin Manakib. Wannan littafin duk darajojin Ibnu Taimiyya ne, duk darajojin Ibnu Taimiyya ne. Al'ukudu fi Manakibu Shaykhul Islam Ibnu Taimiyya Harra'i. Kawai malam ka yadda dukkanku malaman tun zamanin Ibnu Taymiyya dukka yuyuyu ne, yan iska ne kawai, dukkan su gaba ɗaya yan bidi'a ne. In dai kana so ka kore ko ka tabbatar cewa lallai waɗanda suka yi na malaman ne. In jahilai suka yi abu, sai malamai su ɗauka su rubuta shi a cikin littafi, kuma a kawo shi a cikin daraja. Haba kai Lawan, ni yau ne na tabbatar maka ɗin nan kana shan tramol ɗin. Ba wai trayon ba ne, tramol ne ɗin da gaske kake sha. In ba tramol ne kake sha ba, ya za ka kore wannan zancen? Abin da an yi shekara 700 da ya wuce, lokacin ba ka, ba uwarka, ba ubanka, ba duk danginku. To ya ce maka ba malamai yuyuyun gari suka yi? Su Ibnu Kasir ba su faɗi yuyuyun gari suka yi ba, Ibnu Abdulhadi bai ce yuyuyu ba. Kai kuma yanzu ɗan bana bakwai ka zo ka ce mana yuyuyu ne yan iska suka yi. To in su yan iska suka yi, su wanda suka rubuta su ma yan iska ne? Wanne zai karbu? In dai ka ce wayancan yan iska ne suka rubuta, to wanda suka rubuta din su ma yan iska ne. Kaga dole ka ɗauki guda ɗaya a cikin biyu. In yan yuyuyu ne, shashashu, yan zama zaune gari banza, jahilai suka yi, to wanda suka ɗauka suka rubuta a littafinsu, to su ma yuyuyu ne, shashashu ne, yan iska ne, saboda sun kawo barna a cikin littafi. Wanne zai karbu? Kawai ka yadda ɗan Ibnu Taymiyya ɗan cikakken dan bidi'a ne, almajiransa ma dukkansu yan bidi'a ne. Inda a ce Ibnu Taymiyya sunnan manzon Allah ya koyar, billahi la ilaha illa huwa, ranar mutuwansa ba za a yi. To su malaman suna ina lokacin? To da ya mutu, su malaman suna ina? Suna ina? Ina su Ibnu Qayyim din? Ina su Ibnu Jauzi din, Ibnu Kasir din? Ina su Ibnu Abdul Hadi? Duk almajiransa ne sun yi zamani. To duk malaman to a ina suke? Ya aka yi aka bar gawan nashi a hannun yan iska? Ibnu Kasir har zaman Ibnu Qayyim har zaman kurkuku sun yi tare. Duk ina suke? Duk ina suke? Lawan Tramol, malam, dole ka yadda kawai Ibnu Taymiyya kawai ba mutumin kirki ba ne. Da mutumin kirki ne, to malamai su za su fara kewaye shi. To abin da suka rubuta ya abin da Ibnu Abdul Hadi da Ibnu Kasir ya suka ruwaito, ma katabahul ulama'u, abin da malamai suka rubuta fi wafati shayyani Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah Harra'i, abin da malamai suka rubuta, abin da malamai suka rubuta akan wafatin Ibnu Taymiyyah, suka ziga shi, suka faɗi sunayensa. Wa fi lailatul isnaini, a daren Litinin, li 20 min Zilqada min sanati 28 wa 700, a shekara 700 da wani abu. Yau maganan da ake ya fi shekara 700. Ka zo ka yi wa mutane karya, kai baka na lokacin da aka yi, babanka bayyana lokacin da aka yi, baban da ya haifi babanka bayyana a lokacin da aka yi, ka zo ka ce mana yuyuyu ne suka yi. Allah ya hankalin mu zai kama. Kai kana wajen ne lokacin? Babanka yana lokacin? Wanda ya haifi babanka yana wajen? Labari aka bayar, ka karanta shi yadda malamai suka rubuta. Wannan shine adala. Kar ka yi musu canji, kar ka yi musu dassi. A'a, ka saya ka karanta kawai abin da malaman suka rubuta. Me malamai suka rubuta? Ma katabahul ulama, abin da malamai suka rubuta fi wafati shaihi, A mutuwar Ibnu, a mutuwan shehi. Waye shehi? Qala shehu allamaddin, shehu ya ce masanin addini. Wa fi lailatul isnaini, cikin daren ranar Litinin, li 20 min Zulqada, 20 ga wata Zulqada, min sanati 728 wa 700, a shekarar 728, tawaffa Shaihul Islam al'allamatul faqihu. Shaihul Islam Ibnu Taimiyya ya mutu. Al'allama alfaqihu, wannan duk kirari suka yi masa. Alhafizu alzahidu alkudwatu Shaihul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad Ibnu Shaihuna Imamul Mufti Ashahabuddin Abil Mahasin Abdul Halim bunu Shaihu Imamu Shaihul Islam Mujaddiduddin Abil Barakati Abdussalam ibnu Abdullahi ibnu Abil Qasim bunu Muhammad bunu Taimiyyal Harra'i. Yadda suka koro, ka duba irin jinjina da suka yi wa, inda manzan Allah aka yi wa wannan kirarin za su ce bidi'a ne. Billahi la ilaha illa. Wannan kirari da ɗaukaka da girmamawa, inda manzan Allah aka yi wa wannan jinjina za su ce yan bidi'a ne. Amma ka dubi irin kirari da suka yi wa Ibnu Taymiyya, sinannu la'anannu marar albarka. Kana ka fahimta? To Harra'i summa ad-Damashka bi qal'a Damashka allati kana mahabusan fiha. A summa a Damashka, a prison, a kurkuku, a gidan gyaran hali, a nan Ibnu ya mutu. Ibnu Taymiyya a nan ya mutu. Ibnu Taymiyya ya shiga prison, ni dai ban san adadinsa ba. Ya shiga, a cire shi inda kasan akuya, ya yi barna, ya sake komawa, ya fito, a yi alfarma a sake shi, ko ya ci abin da aka yanke masa, ya fito ya sake wata barnan, ya shiga. Ƙarshe dai da aka sa shi cikin prison, a prison din ya mutu saboda irin bala'i irin na Ibnu Taymiyya. Da aka ce Ibnu Taymiyya ya mutu a inda yake sare a prison, wa hadara jama'a ilal qal'a, sai jama'a aka yi dondozo zuwa ga prison. A prison ya mutu, kana so ko baka so, haka ya mutu. Kuma tun da yake goro bai taba yin aure ba, bai taba yin aure ba. Wa uzina lahum fi duhuli, da mutane suka taru, almajiran Ibnu Taymiyya, sai aka ce to ku shiga wajen malamin ku. To da Allah, a nan a ina ne aka ce ba malamai? Jama'a aka ce a wa hadara jama'a, wa jalasa jama'atun qabla al-ghusli, sai wasu jama'a kuma, wasu jama'a suka haɗu, suka zauna, suka kewaye gawan Ibnu Taimiyya qabla al-ghusli, kafin a yi masa wankan gawa. To a ina aka ce wanda suka taru na ba malamai a ciki? A ina aka faɗa dan tramol? A ina aka faɗa? A ina aka faɗa? Ba inda aka faɗa cewa ba malamai, jahilai ne, 'yan iskan gari suka yi, babu shi. Wa hadara jama'atun qabla al-ghusli wa qarra'ul qur'ana, suka karanta alqur'ani. Yanzu kuma shi kuma da yake sinanne ne, ya zauna yana karyata, yana bidi'antar da, yana kafirtar da karatun alkur'ani da aka yi akan gawan Khumaini na 'yan Shi'a da aka yi jana'iza. Shi kuma malaminsa da ya mutu, farko abin da aka yi a prison shine suka zo suka kewaye shi, almajiransa, wa karra'ul qur'ana, suka karanta alqur'ani. Gawan Khumaini kuma duk mutanen da su zo ayoyin Qur'ani suke karantawa. To me bambancin na Khumaini na ɗan Taimiyyar Harra'i? Me bambanci? Wai sai ya kwatanta wayan nan ɗin da 'yan iska shashashu. To shine na nake cewa in dai shashashu suka yi, wanda suka rubuta labarin ka karanta su ma shashashu ne, su ma 'yan iskan gari ne. To wanda zaka ɗauka? Ibnu Kasir shashasha ne, shi ma ɗan zaune gari banza ne. Shi ma wannan Ibnu Abdulhadi kawai ɗan iskan gari ne, ya ɗauka ya rubuta shi a littafi. Haka ma'anan ka yake nufi, dan su suka rubuta. Wa qarra'ul qur'ana wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarkan ganin Ibnu Taymiyya, inda an ce sun ce ba a neman tabarrukin manzon Allah ma, amma gashi ana neman tabarrukin gawan Ibnu Taymiyya. Gawa, amma duk da ya zo nan bai saya yayi wani dogon bayani ba, fi ya zo ya wuce. Da yake shi sinanne ne, haka ya zo ya wuce wajen. To ka sai ka yi bayani mana, me yasa suka zauna suka karanta alkur'ani? Sai kawai da farko kawai ya kore wasu mutane zaune gari. Malam, bari sake danna muku kuji.
Ba inda aka ce a zuwa aje gawa, duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta.
Babu, ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. Fa uzina lahum fi dukhuli, masu tsaron gidan kurkuku da suka gansu kuma sun san me ya kawo su, sun san labarin mutuwar Ibnu Taymiyya ce ta bayyana gare su, sai suka buɗe musu suka ce su shiga. To waɗannan mutanen fa da suka shiga, sai ya ce wa jalasa jama'atun indahu, jama'atun, sai wasu mutane suka tattara a gindin gawar Ibnu Taymiyya din cikin wannan taron yoyin da suka zo. Yana daga cikin abin da malamai suka soki kissar da shi shine wannan abin da na fara nuna muku. Ba wani malami cikin almajiran Ibnu Taymiyya wanda duk an san sunan su wanda yayi wannan. Da su suka yi to ya zama hujja a kansu. Amma jahili a kasuwa ko akan titi yayi abu kuma ka ce zaka hukunta malami da shi, kai masa adalci? Azzalimi. Da aka yi sake cewa wa jalasa jama'atun indahu, sai wasu taron mutane suka zo suka zauna a gaban Ibnu Taymiyya qabla al-ghusli, kafin ai masa wanka, wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karatun qur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka rinka neman albarka ta ganin sa da sumbantarsa, summan suka rabu, sannan suka kama gaban su. Wa hadara jama'atun, wasu taron jama'an ma suka zo, minan nisa'i, na mata, fa fa'alu misla zalika, su ma suka yi kamar haka, wansarafu, suka kama gaban su.
Ni ban taba gani wala shashashan mutum kamar wannan ba. Wai mutane wai a ina aka ce ko a littafin kuɗin in gawa a zo a karanta masa alkur'ani, sai aka zo aka yi masa mukarana da zancen da ya faɗa ka Ibnu Taymiyya. Amma sai ya ce wancan shashashu ne, ba malami na Ibnu Taymiyya. Yana daga cikin abin da malamai suka soka. A ina wani waye ya soki zancen? In dai sun soka, me yasa Ibnu Abdul Hadi zai kawo shi a cikin darajojin Ibnu Taymiyya? In ko wayancan shashashu ne suka yi, to lalle kuwa Ibnu Abdulhadi shi ma shashasha ne. In ko wayancan da suka yi shashashu ne, yan iskan gari ne, to lalle Ibnu Kasir shi ma shashasha ne, kawai dan iskan gari ne. Da suka kawo wannan tarihin a cikin littattafansu a matsayin darajar Ibnu Taymiyya. La haula wala quwwata, wanne zai fi daukawa? To yanzu a ce Ibnu Kasir baya wajen aka yi, shi bai yi ba. To me dalilin da Ibnu Kasir zai kawo shi a cikin Bidaya wan Nihaya? Me yasa zai yi? Da lokacin da ya kawo ma sai ya soki abin, ya ce wayannan yan iskan gari ne, ko da ma malamai suka yi wannan abin ba daidai ba ne, bai soki abin ba, bai soka ba, ya kawo ne a matsayin darajar Ibnu Taymiyya. Ibnu Abdulhadi sunan littafin ma Al'uqudu da fi Manaqib Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah al, cikin darajojin Ibnu Taymiyyah aka kawo littafin. Sannan kuma da ya zo wajen wa karra'ul qur'ana wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi altabarrukin ganinsa. Waye Ibnu Taymiyyah da za a nemi tabarrukin ganinsa? Kaga wub ya wuce. Wa takbilihi, suka dinga sumbaton gawa, najasa, suka dinga sumbaton gawa, ma'ana kiss kenan ba, suka dinga kisin din gawan Ibnu Taymiyyah. Amma da yake munafiki ne, sai ya zo ya wuce wajen, bai sai ya yi bayani ba. Inda wannan a cikin Jawahirul Ma'ani yayi, sai yayi wata yana sharhi a wajen, sai yayi wata yana sharri a wajen. Amma ka ji da yawa haka ya zo ya wuce. Munafikan Allah ta'ala mun gano, dawo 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 dawo. A ina aka ce jahilai suka yi? A ina aka ce 'yan iskan gari ne suka yi? A ina aka rubuta? Karshe ma dai duk labari ɗaya ne na Ibnu Taimiyya, na Ibnu Kasir da Ibnu Abdulhadi da sauran malaman da suka rubuta. Duk labari ɗaya suka ce ma katabahu ulama'u, abinda malamai suka zauna suka rubuta abinda ya faru a ranar mutuwar Ibnu Taimiyya. To jahilai sun yi, me matsayin malamai makusantan Ibnu Taimiyya su ɗauka su rubuta shi a cikin littafi? Su kuma me matsayin su? Ya za a yi barna kuma a zo ka ɗauka ka rubuta shi a cikin littafi, kuma a littafi ma wanda kake so ka faɗi marsiya da darajoji na Ibnu Taimiyya? Me ma'anansa? Malamin kai mahaukaci ne fa, ba wai kwata ba ne. Saboda haka Allah ke cewa a fara'aita manitta haza ilahahu hawahu, shin baka gani ba ne wanda suka riki ubangijinsu da son zuciyarsu? Fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ka yi magana ka faɗi gaskiya ko da ubanka ne, haka Allah ya ce. Amma ka zo kan malaminka ka rufe zancen, ka kwalkwale shi, ka kwaskwale shi, ka shafa masa mai, ka wuce.
Inda a Jawahirul Ma'ani wannan magana yayi, sai ka kafurta kaf yan Tijaniyan duniya gaba ɗaya. Amma da ka zo nan sai ka kwaskware ci kashe wasu yuyuyu ne. Wai a ina aka ce yuyuyu suka yi? A ina? To yuyuyu su yi kuma malamai su ɗauka su rubuta shi a cikin littafin su. Ko shuru suka yi ba su soki abun ba, sun yadda. Shuru suka yi, a ce ba su rubuta ba, kawai da abin ya faru sai suka yi shuru suka zauna. To malamai suka ce a sukutu ridan, shuru kama ka yi mato ka yadda da maganan da aka yi. Balle ba su yi shuru ba, suka ɗauki takarda da bairo suka rubuta shi, kuma rubuta wanda suka yi sun rubuta shi ne a darajar Ibnu Taimiyya. A Lawi Ibnu Taimiyya, sannan ka zo wab ka zo ka wuce shi. Munafikan Allah ta'ala. To mun gano ka, mun hasko ka. Lalizi. Saboda haka sun yi bidi'a. In bidi'a aka yi a gawan Khumaini, to a naku an yi bidi'a. In kafirci aka yi a gawan Khumaini, an yi a Ibnu Taimiyya. Wa karra'ul Qur'ana, suka kewaye gawan Ibnu Taymiyya suka karanta Alqur'ani. Su kan ba su saya a nan ba ma almajiran Ibnu Taymiyya. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarkan ganinsa. Suka nemi albarka wa Ibnu Taymiyya? Who is he? Waye shi da za a nemi albarkan ganinsa? Wa tabarraku bi ru'yatihi, ba su saya nan ba. Kai, Allah ya sine wa almajiran Ibnu Taymiyya. Wa takbilihi, suka dinga sumbaton gawa, gawa najasa, suka dinga sumbato ina gawa. To ba wannan shi zai baka mamaki ba, wayannan maza ne yan uwansa, ka gane ko? To da suka gama sun man sarrafu, sai suka tashi suka fita. Maza kenan. Da farko maza suka shiga, kaga layi aka yi ma, layi aka yi. Da maza suka fita, wa hadara jama'atun minan nisa'i fa fa'alna misla zalika summan sarafna. Haula wala quwwata illa billah. Wani abu malayi aka yi. Da maza suka gama, sai mata suka shigo, sai mata suka shigo su ma. Sai malam ya ce fa fa'alna misla zalika, sai suka aikata duk wannan abin da mazajen suka aikata, su ma suka zauna suka aikata. Ma'ana su ma suka karanta Alkur'ani, suka kewaye gawan Ibn Taymiyyah suka karanta Alkur'ani. Sannan kuma wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarkan ganin Ibn Taymiyyah. Wai wannan mai kazantan shi zai buri bakin sa ya ga wani dan bidi'a ko ya soki jana'izan wani malami? Wannan fa gwara ma a ce mu duniya ta yi nisa. Shi fa shekara 7 da ya wuce aka yi masa, aka yi wa gawansa haka. Ibnu Taymiyya shekara 700 da ya wuce aka yi wa gawansa haka, tun duniyan da sauran numfashi. Wa tabarraku bi ru'yatihi, ba abin da zai baka takaici, abin da zai baka takaici, wa takbilihi, matan nan ba ubansu ba ne ba Ibnu Taymiyya, ba wansu ba ne, mata ne. Dan ba kuma matayensa ba ne, dan shi tuzuru ya zo a tuzuru ya koma, bai taba yin aure ba Ibnu Taymiyya. A tuzuru ya zo, a tuzuru ya koma. Ba magoro ba ne a ce ya taba yi ya saka, bai ma taba yi ba. Suka zo suka dinga kato wanda ba muharramin su ba, suka dinga sumbato, suka dinga kiss, suka dinga kisan din Ibnu Taymiyya. Ba ma Ibnu Taymiyya ba, a gawa, a najasa, duk gawa najasa ne, suka dinga sumbatonsa mata, mata. Sannan ka zo ka kore wannan magana kala kala. Dawo kan turba, dawo kan karatu. Duk wanda ya yi wannan, mai sunansa? In ka ce wanda suka rubuta yuyuyu, wanda suka aikata yuyuyu ne, to wanda suka rubuta shi su kuma mai sunansu? Kuma rubutun ma a marsiya, a darajar Ibnu Taimiyya. Kuma da suka gama ba su soki abun ba, ba su soki abun ba. Da suka kawo kisar ba su ce a wannan kiskar abin ya saba shari'a, haramu ne, ba su soka ba. Inda zaka tabbatar cewa a darajarsa suka faɗa. Ibnu Kasir bai soki abun ba, Ibnu Abdulhadi bai soki abun ba. Sun kawo shi ne su faɗi darajar malami su. Kai kai, ka kiyaye ba, ka san Ibnu Taymiyya? Ibnu Taymiyya fa lokacin da ya mutu ma ga irin jama'an da suka haɗu, har sun faɗi yawan mutanen da suka haɗu, maza da mata. Wai dan ka gane girman Ibnu Taymiyya. Shi ne ma ai da ya mutu tun a wannan Prison ɗin, aka zo aka kewaye shi, aka karanta. Kai, ka kiyaye Ibnu Taymiyya fa. Ibnu Taymiyya ba ka a wannan darajar aka kawo shi. Malam, koma gida da Allah gafara. Tramol kawai ka zo ka yi shashanci, kai kariya,